Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon mun zo muku da wani application ne wanda zai maka blocking ɗin kowane kalar website kake so. In dai baka son website ya buɗe a wayarka, to wannan application ɗin zai maka blocking ɗinsa. Wannan application ɗin yana da daɗin amfani, kuma sannan za mu ajiye maka link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Idan ka shiga, zai kai kai tsaye zuwa website ɗinmu mai suna ibrahimtechtube.blogspot.com. Za ka je kai tsaye nan wajen, za ka ga an saka app download. Za ka je zai idan ka taɓa nan, zai kai kai tsaye zuwa Play Store, ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. Yau da fara, ɗan uwa, idan baka mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana alamar nan like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ɗan uwa, sau tari idan kana riƙe da wayarka, wani zai anshi wayarka ya maka wani shige-shigen, ko kuma ya ce zai buɗe wani website ɗin, ko ya ce zai buɗe ko zai binciki wani abu. Idan ka ga dama, ka san website ɗin da mutum zai shiga, za ka iya zuwa ta wannan application ɗin ka je ka yi block ɗin site ɗin, yanda ko da a ce ya yi searching ɗinsa ba zai nuna masa ba, kawai sai dai nuna masa, ya sanar da shi cewa an yi blocking ɗin wannan website ɗin akan wannan wayar. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin mu nuna muku yadda ake yi. Yawwa, yanda muka yi, ga nan mun shiga cikin application ɗin. Ga nan ka ga abin da ya nuno, block site. Yawwa, sai in zo in ba shi wannan accessible ɗin nan. Yawwa, sai in nemo shi a nan wajen. Yawwa, gashi nan. Sai in kunna masa, sai in ba shi allow. Yawwa, shikenan, ya kunnu, ya fara aiki. Sai in taɓa go unlimited. Yawwa, cikin application ɗin zai buɗe ma kamar haka. Yawwa, yanda cikin application ɗin ya buɗe ma kamar haka. Nan wajen filin nan da ya nuna maka kamar haka, ya nuna maka cewa idan ka yi saving ɗin wasu website ɗin da baka son ya buɗe maka, to zai nuna maka a cikin wannan shafin. Cikin wannan shafin zai nuna maka. Sannan ka dudduba su idan akwai wanda zaka cire, idan kuma ƙara zaka yi to. Idan kuma zaka yi adding ɗin website ka rufe shi, to zaka zo ka taɓa wannan alamar nan ta ƙasa. Wannan alamar zaka zo ka taɓa ta ne kai tsaye, wannan alamar plus ɗin. Kana taɓa ta kai tsaye, ka gani? Yanda ka taɓa ta, gashi nan, gashi nan. Dukkan wani website da kake so ko kuma message ne duk baka son ya shigo maka, ko kuma baka son ka riƙa kallon fina-finai wanda suka kasance ba na fina-finai dai da suka kasance na banza ne, ko kuma fina-finai dai wanda baka son gani, bidiyo wanda baka son gani, ko tallaka wanda baka son gani, ko application ɗin da kake son ka ɓoye. To duk a cikin wannan application ɗin za ka iya ɓoye su. Ka gani nan dukkanin wasu application ne. Wannan application, wannan website ɗin da aka fi shiga ne. In ka ga dama za ka iya saka wannan, ka ga dama ma za ka iya saka kowanne kala kake so. Bari mu zo mu taɓa wannan alamar domin mu soke ganin fina-finan banza. Za mu zo mu danna wannan alamar done ɗin. Ko kuma dai muna son mu kulle application kawai, za mu danna wannan alamar ne. Wannan application ɗin zai kulle mana shi kai tsaye. Domin wannan application ɗin za mu ji daɗin amfani da shi, za mu koma daga baya. Sannan mu fara taɓa wannan, ga nan block list ɗin. Sai mu zo mu taɓa wannan focus mode ɗin. Yawwa, idan muka taɓa wannan focus mode ɗin, ga shi nan, shi ma dai yana daidai irin tsarin shiga. Nan dukkanin wasu application wanda muka fi shiga ne, wanda ba ma shiga, duk ga su nan a wannan wajen. Ga nan a nan wajen yanzu kamar YouTube ɗin nan haka, in yi block ɗin shi kamar haka, ka gani idan ya nuna mun done. Yanzu bari in buɗe data ta in je in shiga YouTube ɗin kai tsaye gani abin da zai nuna. Yawwa, yanzu bari in shiga YouTube ɗin kamar haka. Yawwa, gashi nan mun shiga YouTube ɗin, bari mu ga yadda zai mana. Duk da cewa na ga ya tsaya, bari in koma can ciki in gani. Ba nan ba ne shi ba, gashi nan block site, sai in zo in taɓa haka. Sai in taɓa YouTube ɗin kamar haka, sai in yi masa done a nan wajen. Yawwa, yanda na yi masa done a nan wajen, bari mu koma can wajen mu gani. Yawwa, ka gani? Yanzu ne muka yi shi daidai, bari mu ƙara komawa mu gani, ka gani? Gashi nan ka ga ya nuno mini, ka gani ya nuna min cewa an yi block ɗin wannan site ɗin, sai dai mu koma baya, ba zai bani damar shiga.
Wannan application ɗin ba. Ka gani yana caccanza kamannin, ka gani? Kaga dukkanin kamannin da yake caccanzawa, ba zai taɓa bani damar shiga cikin wannan application ɗin na YouTube ba. Dole sai na je na ƙara neman application ɗin in ina son in shiga. Na je na ƙara neman application ɗin kamar haka. Bari mu nemo application ɗin. Yawwa, application ɗin yake. Yawwa, ga application ɗin nan. Ga nan blog site, zan shige sa kamar haka. Idan na ƙara koma cikin sa kawai sai in taɓa wannan mai later ɗin. Idan ina son in soke sai in zo in taɓa wannan alamar. Shikenan, yanzu na riga na soke shi. Bari mu je mu ƙara shiga YouTube ɗin mu gani. Yawwa, idan mun shige shi, ka gani yanzu ya shigo da mu daidai. Ka gani yanzu yanda ya shigo da mu daidai. Babu ruwan mu da wani. Yawwa, ka gani yanda ya shigo da mu daidai. Ka gani? Yau za ka ji daɗin amfani da wannan application ɗin, kuma za mu saka link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ka je ka yi download ɗinsa a Play Store. Yau mun gode da ziyartar wannan channel ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Idan baka danna alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Kuma kar ka manta danna alamar nan mai suna like, domin hakan yana ƙara wa bidiyon mu ƙarfi su yaɗuwa inda babu wanda ya taɓa zato, domin kowa da kowa ya amfana. Mun gode.